Tashar Kundin Shahara.
Zallar waƙar Zainab Gimbiya.
Baby, baki dace ba.
Express Radio.
Zaki zuma ga chef kamar Bahillata.
Kina da hanci kamar 'yar
Family G Fresh our man. I love you, I love you, I love you, Zainab Jaruma. Go shawty.
Ni ma na ce Zainab
Zinariya.
Eh, Hawa Kulu ba.
Tun da ya ganki ya yarda da ke ce.
Breaker.
Kuma tun daga jin
Ko ta can ba zai ba?
Kano State material.
Da ɗan yi fesin ɗin ba? Kyamara ta ɗan yi fesin ɗin.
Eh, da ka sa ta can gurin. Da ka sa saboda kaga gane ta fesin. Kaga haka da bayan ba ta yi fesin.
Ba haka kuna tafiya ba? Kalli ki ga. Sha kai ko? Kun fita.
To haka yayi.
Da yanda kuka tsara.
Shiga ki ga ta Facebook ɗin wanki.
A bar shi kawai haka. Ya ƙare.
Zainab Gimbiya kenan.
Eh, Zainabu Gimbiya ba?
Wannan waƙa da wato zan iya cewa fitattun mawaƙa uku kenan kuka yi haɗaka kuka yi ta.
Ƙwarai kuwa, uku ba.
Ni dai zan iya cewa kan fa a ce kan masu suna za su ce ko ina kishi, ba wai kishi nake ba, saboda na ga duk yawancin mawaƙi idan ya tashi sai ka ji ya fara yau, sai ka ji ya fara wani Zainab, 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 kowa ya ta waƙe Zainab, Zainab.
Hauwa Gimbiya sabuwar da za ta fito.
Ba fa kishi nake masu suna Zainab ba ku ce ina kishi da ku.
Ba waƙe ba waƙe Hauwa ba?
A an waƙe wa Hauwa, akwai wanda suka waƙe.
Hauwa Kulu 'yan mata a dangare ɗan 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 ɗan.
To ka gani yawa ashe ka san waƙar da Umar Sharif ya rera mun kuma sadaukar min da ita ba.
Eh, rera miki. Gaskiya ne.
Ta duba da cewa dai mun ɗan tattauna game da dalilin da ya sa kuka yi wani waƙa, musamman yadda kuka haɗu ku uku, ga G-Fresh, ga kai, ga kuma Hamisu Breaker. Wato tauraron da ke tashe a kwanan nan.
Tauraron da ke bala'i ba a wannan lokacin.
A ce ko bala'i a ne ba za a ce bala'i, sai dai a ce tashe dai.
A to gaskiya alhamdulillah, yanzu kam Hamisu Breaker sai dai a ce alhamdulillah. Saboda time ɗin shi ne yanzu yana mutane suna son waƙoƙinsa sosai, musamman ma wannan recent waƙar shi da ta Jaruma na mata ɗin nan da Oscar ya yi mai bidiyo. To kin ga waƙar ita ce ma za a ce waƙar da ta fashe fiye da kowace waƙa ta ita ta Hamisu.
Gaskiya.
Duk da cewa Sunusi Oscar ne ya sayi waƙar, waƙar ta Sunusi Oscar ce.
Dan shi sa da mana ina cewa fa waƙar ta shi ce.
Eh, ta Sunusi Oscar ce, shi ya siye ta tun sanda aka yi audio ɗin. Ya siye ta a gurin Hamisu Breaker, sannan ya shooting waƙar kuma ya ce Hamisu kai zan sa akan waƙar bidiyo ɗin. Kin gane, in ya ga dama zai iya sa ma wani mawaƙin.
Haka.
Tunda waƙar sa ce halak malak, so sai ya sa Hamisu Breaker da Momee Gombe suka yi bidiyon waƙar.
Amma kuma duk da haka dai Hamisu ne da shi ya rera
Tunda shi ya rera, shi waƙar shi ya rera ko siya aka yi a gurin shi. Sannan kuma ɗaukakar ma waƙar kuma wa ya same ta?
Shi ɗin.
Shi ɗin ne dai.
Gaskiya,
So duk da Oscar ne sai waƙar, amma ya fi Oscar ba riba.
Ina sosai ma.
Ya fi shi riba saboda shi fuskarsa aka gani a bidiyon.
Aka gani gaskiya.
So mutanen ma da suke wani magana
Oscar ɗin ma ba daban ya zo ya fito ya ce ai waƙar tashi Kaga mutane da yawa
Ba a sani ba. Eh, to wannan wani business ne kuma business halak ne. So ana yin haka sosai.
Ok, dama ana yin haka? Yanzu kamar yanzu kai Kai yanzu kai da yanda kake wawa, musamman ma akwai wata waƙa ta ka ta Rayya da naga ka yi, yanzu in kai rera waƙa kenan zaka iya wani zai zo iya siya kenan.
Rayya, eh. To ai waƙoƙin
Kamar yanzu ina so bari in ba da misali irin a ƙananan jarumai haka masu tasowa waɗanda ba su kai ga fara fitowa a fina-finai ba, za ka ga wannan ya waƙa ko kai kayi waƙa ko Hamisu Breaker ko Umar Aisha, za ka ga wani ya zo ya siya.
Ya zo ya siya ya hau.
Kenan wato daman siya ake yi kenan, ba wai kawai dai ra'ayinku bane.
Siya ake yi, eh. Siya ake, ai mutum ba zai je ya waƙa ya sha wahala sa kuma kawai ka je ka ɗauka ba, sai dai in shi ne ya ga dama ya ba ma kyauta ka je ka yi bidiyo ɗin. Amma siya ake yi. So wannan da mutane suke ta maganan ai waƙar ba ta Hamisu Breaker ba ce, waye waye waye, duk ba wani abu ba ne wannan, understanding ne, kuma still dai ribar ta Hamisu Breaker ce. Tunda shi ne bidiyon kuma shi aka gani a bidiyon, kuma duk tashin da waƙar ta yi Hamisu ne dai a ciki.
To Al'amin, bari mu leƙa sashen tallace-tallace domin karɓar wannan saƙo.
So, alhamdulillah. Ai a tallato Tallan mangwaro. Tallato.
Akwai wannan waƙa taka, bari in saka ta, ita ma tana min daɗi. Haɗuwar jini ɗin nan.
Okay, da muka yi da Sangandale.
Ina Ina yawan sa ta duk yawanci in zan yi sati.
Zan yi bidiyon ta ai. Zan yi bidiyon ta bayan aure.
Mutanen da suka ce in turo musu wannan waƙa kuwa suna da yawa.
Wow, masha Allah. Zan yi bidiyon ta bayan aure ɗin nan Allah ya
Ina son waƙa. Gaskiya kam.
Dan kallon abin nan ta kama caji?
Na?
Caji.
Eh, ta kama.
Live kuke. Za ki ƙaro speaker a ji.
Sunan wani abu shi da fari da baƙi an yi Da na kalli wannan.
Ƙaro speaker.
Okay.
Kina ji? Da na kalli da na kalli kyamarar can ne wayan na ji waƙar ta faɗo min.
Kada a taɓa idanu, fuska da baki idan ba a wanke hannu ba.
In kika kalla ke ma za ki ji waƙar ta faɗo miki.
Allah.
Da fari da baƙi a yi.
Wannan saƙo ne daga
Na gane abin da kake
Shiga ta
Nigeria Center
nufi.
Facebook ɗinki ki ga.
for Disease Control da Hukumar Lafiya ta ƙasa tare da goyon bayan abokan hulɗa.
Okay to. Na sa ne ai na ga
Lale lale Express, lale lale Express,
Ta ina zan gani shi na shiga Facebook ɗin.
Zan iya kiran madam?
mita 90.3 murna muke yi da samun Express.
Eh, za ka
Lallai hakan take, gaskiya dokin ƙarfe, domin gidan Radio Express ya yi nasara wajen zuwa na ɗaya a kafshiyar arewa maso yammacin Najeriya a gasar fitattun kafafen yada labarai na shekarar 2019.
A don haka muke godiya ga ɗimbin masu sauraronmu, ku ci gaba da kasancewa da tashar Radio Express.
Gaskiya dokin ƙarfe.
Ana ta karanta shi comment gashi nan. Gashi nan bisa
Kunna Express ai ba a gama shirin ba.
gashi nan. Gashi nan suna faɗi.
Za mu ɗauka ne. Amma kuma ai in na kunna zai fito. In na kunna zai fito.
Haɗuwa ta jini
Zai fito.
Za ki kashe sound.
daɗi ya wuce
Na?
Za ki kashe sound.
sukari. Ki zamo matata lallai na ci gari.
Yanzu ka san me? Kawai sai ka ɗaura.
Tun hasken a na gari
Zo kika wanke
Na manta ma yanda ake.
Na shiga uku.
raina yayi fari, yayi fari.
Waƙan ka manta shi?
Ina zan je in ba da ke ba, zuciyata da ke.
Ke ta sawa rayuwata ta zamo ba wani haɗari ya mai sona. Kai ya mai sona.
Al'amin, wani abu na so in ji ne, na ji kamar irin ka fara manta waƙan ne. Yaushe kai wannan waƙan ne haka?
Ai waƙar nan ina ga za ta kai shekara 4 ko 5 dai aƙalla.
Shekara 4 ko 5.
Eh.
To amma kuma shi ne haka ɗan fara mai ko dai baka dai cika sauraron ta ba ne.
Wallahi sabgogin ne kawai na gaya miki ne suna da yawa.
Ko kuma saboda da yake ai waƙa ita ce ta nawa a cikin jerin waƙoƙinka.
Tab, ni na san makwata wace.
Na ga suna da yawa.
Ai waƙar gaskiya kafin na yi wannan waƙa ɗin, waƙoƙin da na yi ni kaina ban san adadinsu ba.
Mm.
So kuma gaskiya ban fiye jijjin ta ba ne ba, shi yasa ma na ɗan manta ta haka.
Mm. To kaga yanzu muna bin kan in ce live kenan, ana ji mu kai tsaye a shafin mu ta Facebook kenan.
Yeah. Yep.
Mun samu saƙon fatan alkhairi da dama inda Anas ya ce fatan alkhairi a gare ku. Sannan kuma to ina ga wannan ɗin namu ya ɗan Na'am, to masu sauraro, ina ga za ku iya samun mu kai tsaye a lambobin da muka saba bayarwa a 08135210991 ko kuma 09021405184.
Network.
Amma ina ga za mu ɗan ƙara nishaɗantuwa da wannan waƙa ta Al'amin mai taken Haɗuwar Jini.
Haɗuwar jini ba? Waƙa Hauwa Kulu kenan.
A wai me wata aka yi shirya, me ya ja ra'ayi ka shirya wani abu ka sa mata Haɗuwar Jini?
Eh, kawai kin san waƙa misali kamar waƙar soyayya irin wannan, za ka yi tunanin menene wani abu deep, kamar wani abu mai zurfi na soyayya.
Mm. Gaskiya.
So kawai shine aka sa mata. Kaman za ki ji an ce ai da wane da wane jininsu ya haɗu.
Gaskiya.
Da wane da wane jininsu ya haɗu, wato sun fahimci juna kenan.
Mm.
So that's the meaning na haɗuwar jini ɗin.
Mm. To bari mu je mu ɗan ƙara nishaɗantuwa sai kuma mu zo ga masu sauraro.
Shi. Eh, a nishaɗanta Hauwa, eh.
Sannan kuma waɗanda za su turo mana saƙonni, za ku iya turo mana saƙonni kai tsaye a 09037538272, wato 09037538272.
Bana ji.
Maƙaddari.
Daga Allah sarki ne ba wani sirri ba sihiri
Ka waƙar nan ta yi.
Da kai da sai da
Eh.
idan ya so ba mai hana ya hana ba mai
ai da cikin ita ce bakan damiyata.
Shi yasa zan yi shooting ɗinta ma wallahi.
sakawa riƙe Allahu ba zai
Gaskiya.
Akwai wani guri da na gano a Adamawa.
cangarni.
Kai, in na bidiyon waƙar nan a gurin. Ka.
Yanzu zan dawo in ce wai shin Al'amin yadda wani waƙa take tashi haka ka ma yi bidiyon ta kuwa?
Eh, yauwa. Bari ta ɗan yi.
Eh, za ka ga zan saki ba. Kaga wayoyi.
Ki zo ki zauna ki ji kyakkyawan Furci wanda ban gaya wa kowa riba ke kika ci. Na kalli samaniya, taurari suka ce kin fi su haske, an sa gasa ke kika ci. Wai shin bacci nake yi ko kuma mafarki nake Ku gaya mun dan kuna zauce a gari
Gaskiya kina jin waƙar
Ana fara
mai sona.
Ai su kansu masu sauraro sun san cewa wannan waƙar kawai tana wani daɗi.
Gaskiya. Sauran baitin Sangandale
Da sannu a hankali soyayyar al'ajabi, ita muka yau hanyar aure yau muka bi. Ciki da akwai wuya amma na yarda na bi.
Tsanaki aka yi rikodin.
Duk tsanani zan jure dukan jarabi, jarabi. Mu riƙe hannu ba rabewa, duniya sai ta yi ganowa. Kuma ya ita ce amar zance a gaba. Ya mai suna.
Ya mai suna. To, ni fa ina ga ba zan fara waƙa kwanan nan ba ko? Saboda wannan waƙar dai na san masu sauraro dai Farin kai ko?
Eh mana, ai zama da maɗauki kanwa ai shi ke kawo farin kai. Eh mana.
A sai na ji kamar da Maryam Sangandale kuka yi wannan waƙar ko?
Eh, Maryam Sangandale ko kuma Maryam A Baba ba?
Maryam A Baba?
Eh, da ita ce ai sunanta ne.
Maryam A Baba kuma Maryam Sangandale. Ka san ita ma fa zan iya cewa ana ce ma Fati Nijar mai takinta?
Tare da ita muka
Mai maƙogwaron zinari ce ko
Ni wallahi maƙogwaron zinari, ai duk mawaƙa ma zaki ji ana ta ce musu maƙogwaron zinari. Har yanzu ban ji an ce maƙogwaron wannan ba, maƙogwaron lu'u-lu'u.
To kai mai maƙogwaron me ake ce maka?
Ni mai maƙogwaron Al'amin ake ce. Ita kin ga a tsakanin lokacin can da muka yi wannan waƙar ta haɗuwar jini, akwai waƙoƙin da muka yi da ita Sangandale ɗin. Akwai wata waƙa Ke ce a raina, tare da ita muka yi. Akwai wata waƙa Ke na gani.
Ke ce a raina, ina ga ita ma ai muna da ita a cikin Ita ma insha Allahu za mu lalubo ta kafin nan ita ma za ka rera mana, sannan kuma za mu saki ta.
Eh, ba za a rasa a cikin taska ba.
Ina ganin za mu je kai tsaye ga masu sauraron mu dan na san yanzu akwai tambayoyin da suke son su an tayo maka.
Eh, kuma kin ga zan yi bidiyon.
Yauwa, dama ina son in ce ka ma yi ko bidiyon wannan waƙar ko Al'amin?
Wallahi ban yi bidiyon ta ba, amma tana cikin plan ɗina kamar yadda
Amma kuma to Al'amin, me yasa ka san da yawa daga cikin mawaƙa yanzu zan iya cewa ma abin ma da ke ƙara tasar da su kenan, wasu ma in ba a san su ba a wannan videos ɗin da ake ake ƙara su.
A bidiyo ake sani, gaskiya ne.
Amma ni sai na ga kamar kai baka damu da fitowa a cikin bidiyo ba.
Wallahi ba wai ban damu ba ne, tunda muka dai videos ɗinmu na Kano to California ɗin na da da sauransu da muka yi da wata baturiya ma da sauransu. To sai na yanzu dai abin da ya sa ma ban yi wasu videos ɗin ba, maganar da na miki ɗazu ta aure na da za a yi 16th August insha Allah. To shine abin da ya sa yanzu na tsayar da maganar shooting ɗin waƙoƙi da sauransu. Idan Allah ya kai mu aka gama wannan bikin aka gama lami lafiya, to wannan waƙar ma ina ga tana daga cikin gaba-gaba da zan fara bidiyo ɗinta.
wanda zaka fara To ai na riga ma na zaɓe ta, ma ita za ta fara ba ma daga saboda ka ce tana daga ciki kenan ma ba lalle ba ne a sa ta ita ce ta farko.
To tunda ma kika faɗa, ai azin kawai zan fara shooting ɗin waƙoƙina ne da dama da na yi su na Hausa, na Turanci da na Larabci da na yi su.
To yanzu duba da cewa na ga dai akwai wasu mawaƙa ko in ce mawaƙa masu taka rawa mata da ake rububi ake sa su, kai a naka ɓangaren wa kake ganin ta dace ka sanya ta a cikin ta hau kan wannan waƙar ta haɗuwar jini?
Eh, gaskiya ni ina da wani tsari ne, kin gane? Ni na fi son yanzu misali idan zan yi shooting ɗin waƙa in samo wacce wadda ba a santa ba. Idan misali waƙa ta buƙaci mace, tana buƙatar a sa mace a ciki.
To, me yasa?
Saboda idan misali ka ɗauko je ka ɗauko wata sananniya ko Maryam Yahaya ko Fati.
A'a, ai su gara su wannan ma 'yan abu na kamar Maryam Gombe ɗin nan da kuma da Rakiya ɗin nan da na ga kamar yanzu su Momi Gombe, Eh, da Rakiya ɗin nan 'yan Nijar ɗin nan.
Wace ce? A wannan ya sunanta? Momi Gombe ko? Momi Gombe. Eh, duk dai ai su misali an san fuskar su da su zai Pretty da su waye an san fuskar su.
Na ga an san fuskar su,
To ni na fi son idan zan yi story ɗin waƙa ta soyayya misali na saka wata wadda ba a san fuskar ta ba, saboda wannan abin da yake ba mutane za su bi jin saƙon. Sai su ringa jin kaman kalaman da ake faɗa akan ita wannan ne. Kin gane? Duk da ita waƙa kaman fim ne, ba wai gaske ba ne abin da kake faɗa ko kake yi. So amma idan ka sa wadda ba a santa ba, saƙon ya fi shiga zuciyar masu kallo. Sai su ringa jin kamar da ita ake. Amma misali in ka zo ka sa Momi Gombe ko Zee Pretty ko su Maryam Yahaya ko su waye da sauransu, Sai a ga ai wannan an san kawai fim ne.
An riga an san.
Fim ne kawai, an san ba a kansu an san kawai ma ba a kansu ma ake wannan magana ta soyayya ba, saboda an san sana'a suke, aikin su ne da sauransu.
Eh, sai a zata ko To Al'amin, Al'amin, duba da cewa kai waƙoƙi da dama, shin akwai waƙoƙin ka da aka saka su a cikin fina-finai?
To ni na fi son wanda ba a san ta ba gaskiya. Eh to gaskiya ban fiya, akwai wani abu da yake faruwa a ɓangaren abin da shafi fina-finai. Mafi akasari su masu shirya fina-finai wa'yansun su sun fi son in za su sa waƙarka kawai su sa ta ba tare da ka sun baka wani kuɗi sun biya ka ba.
Ka ba su kyauta dai kenan.
Eh, ka ba su kyauta. Su gani suke kamar promotion ne za su sa waƙarka.
Eh, kai za su ma alfarma kenan.
Za su sa eh, za su ma alfarma.
Alfarma za su maka su fito da kai.
Eh, su fito da kai ko wani abu makamancin haka. Dan wanda ake sassa waƙoƙin nasu ma da irin su Adam Hassan Nagudu, irin su Nura M Inuwa da sauransu. Abin da ya shafi waƙar fim, kin gane ita waƙar fim dama suna tafi kawo mawaƙi, ba kuɗi ba. Suna ta kawo ma, idan ta kawo ma suna, saboda fim ɗin aka fi ganin waƙar. Idan ta kawo ma suna, sai kuma shi kuma kuɗin ya biyo baya.
To amma Al'amin, to kuma me yasa ba za ka nemi sunan ba tukunna kafin daga nan?
Misali A dama ai ni a ɓangaren cikin fim ne ba a san, tunda ba a taɓa ganin waƙa ta Eh, a ɓangaren cikin fim ba na wannan ɗinsu gaskiya.
Sai ka fara sa kuɗin. A dama na san, ai an san waƙoƙi, eh, fim ɗin nake nufi.
Yanzu abin da yake faruwa, kin ga kamar yanzu Hamisu Breaker, kin ga ba sa ƙasa ake a fim ba. Akwai mawaƙa irinsa da suke waƙoƙi suna shooting video ɗinsu. To yanzu abin da ake ciki kenan. Ba dole sai ka ba da an sa waƙa ka a fim ba. Kin gane? Kamar da nake gaya miki, in aka gama wannan, in aka gama wannan bikin, kawai waƙoƙi na wanda ma zan yi a gaba da wanda na yi su a baya, kawai shooting ne kawai za a yi ta yi, ana fitar da su, ana fitar da su.
Za ka iya promote ɗin kanka da kanka.
Ba dole sai an je an sa a fim ba. Idan zan yi producing fim ɗina na kaina, tunda na ce miki dama zan yi fim bayan sallah, bayan wannan bikin.
Ba mamaki na maka sa waƙar a ciki.
Maybe in labarin labarin sai mun tattauna da su crew ɗin fim ɗin.
Ya zo da haka.
Wannan waƙa ta dace, idan bata dace ba ma waƙa ɗin ba matsala bane.
Sai ka yi waƙa.
Duk wanda nake son ya mun, ya sa muryar shi ya mun waƙa a cikin fim ɗina, ba wani matsala bane, zan sa ya mun ko wane ne. Sannan ni ma idan na ga akwai role ɗin waƙar da ya kamata na yi, zan yi ta. So shine kawai. Amma
To Al'amin, ina ga wayoyinmu suna ta kaɗawa, na san tuni masu sauraro sun matsu a fara ɗaga wayoyin da za su fara kwararo tambayoyi ga babban baƙonmu na wannan rana, wato Al'amin Triple G Fresh kenan ko?
Eh, wallahi. Eh, Al'amin Triple ba.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam, barka da shigowa shirin da
Alhamdulillah, fatan alkhairi a gare ku.
Amin, muna godiya, da wa muke tare?
To alhamdulillah, suna na Suleiman Dan Hajja, ɗaya daga cikin ƙungiyar Aminin Juna.
To Suleiman ɗan Hajiya, barka da shigowa shirin da fina-finai, ga fa ga babban baƙonmu.
Eh, ai gaskiya na ji tambayoyi, kina cikin masa tambayoyin ma da ya kamata a ce mu masu sauraro mu kamata mu kai masa zo.
To ai na rabar muku, na rage muku dama.
To gaskiya Alamin, babu abin da za mu ce dai mu ce Ubangiji Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka. Mun yi tambaya ta ga wacce ce a waƙoƙin nasu, kin san za a ce akwai bakan damiya, wacce ce bakan damiyar ta?
Amin ya Allah.
Gaskiya.
Wannan ita ce gurin wata, Allah ya mai da kun gida lafiya.
To amin ya Allah, muna godiya sosai. To bakan damiyar ka yake son ya ji.
Eh, ni gaskiya kowace waƙa ta bakan damiya ta ce. Misali, kin ga yanzu a cikin waƙa ta ta Turanci akwai, zan iya cewa akwai waƙar da na fi so. Akwai a cikin waƙoƙina na Hausa zan iya cewa akwai wadda na fi so. A cikin waƙoƙina na Turanci zan iya cewa akwai wadda na fi so.
To yau a na Hausan wacce ce bakan damiyar ka, tunda dai yanzu ai program ɗin Hausa muke yi?
Eh, na Hausa zan bakan damiyoyin kamar sun kai guda biyar gaskiya.
Ɗaya za ka faɗa mana a ciki.
Ɗaya, to ita wadda aka gama ji yanzu, Haɗuwar Jini ɗin.
Ta Haɗuwar Jini.
Eh.
To shikenan, ka dai ji Haɗuwar Jini.
Eh, to kai ka ji ka dai ji ka dai ji
Wacce ce mai bi mata? To bari mu ƙara masa ɗaya. Wacce ce bakan mai bi mata?
Mai bi mata ita ce wannan ɗayar ta Kece Arena da muka ita ma da Maryam Sangandale.
Arena.
Eh.
Na'am, to shikenan, bari mu ƙara gani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Malam ma da babban bakon kasu da gida.
To babana, barka da shigowa.
Masha Allah, barka da zuwa.
Wato hakikanin gaskiya mun ciki kansa wannan gagarumin jarumin babban mawaki da ya shigo mana. Wato a zahirin gaskiya mun ji kuma waƙoƙin da ya faɗa. Sannan kamar ni ba tambayar da nake so ne ya a gare ni. Kamar a kwanakin baya na taɓa wata mawaƙiya wata tambaya makamancin wacce zan masu, kamar su maza za ki ga cewar suna yi wa kamar mawaƙa suna yi wa kamar mata waƙa haka, kamar irin su ajiya Hauwa da Zainab da sauransu, kamar yadda ya wata waƙa ta Zainab.
Haka.
Kamar shi a ganin ta me yake hana kamar su matan ba su fiye yi wa mazaje waƙa ba? Kamar tun da dai a misali za ki ga cewa an yi wa mace waƙa an yabe ta da sauran wasu ɓangaren riki, kuma ai mazan akwai kamar wani ɓangaren riki da za a iya ba a gare su dangane da halayyarsu da sauransu. To kamar me yake jawo hakan su mawaƙa mata ba su fiye wa maza su yi waƙa ba? Mu tashin kallon mu daga gida, Ubangiji Allah mai da babban gida lafiya.
To babana, muna godiya. To ka dai ji tambayar da na maka.
Eh, wannan tambayar kai tsaye kamar yadda ya ce yawa wata mawaƙiya, to dama tambaya ce da ya kamata ita su matan za a yi.
Ya jefa musu matan gaskiya. Ka taya kaga shi ba ne sani.
Yawanci dai zaki ga a America ana yin haka. Zaki ga mawaƙa mata su Mariah Carey, Su Slandian, su Brandy, za ki ga suna wa namiji waƙa.
Su Brandy
Boy kaza kaza kaza, baby boy kaza kaza. Suna waƙe samari ko na saurayi ko soyayya. Amma mawaƙanmu na Hausa gaskiya ba sa yi, amma kuma ban san dalili ba.
Ni ban san me yasa ba, ina ga fa ku ne fa kawai kuka yi abu da kuke ba su tsoro mata, saboda ka san yanzu ka san yawancin mata mawaƙa yawanci sai dai kawai kaga sun fito irin a cikin ko amshi ko kuma haka, in su mata su mazan su za su waƙar ta su ce. Amma sai dai kawai dai a ɗan kamar yanzu wannan waƙar taka ta haɗuwar jini da kuka kai daga Maryam Sakandare, kaga wannan waƙar zan iya cewa taka ce.
Eh, tawa ce.
Kaga amma kaga sai ka sako ta a ciki.
Haka ne.
To kaga da wuya zaka ji san me yasa ba.
Su ba sa yin tas ta kansu. Suna yi amma dai amma mazan ne suka suna yi kaɗan kaɗan, amma dai gaskiya mazan kaman abin ya zama kaman a ce 80% maza ɗin su suke yin 80%, su kuma mata suna yin 20%.
Yawwa, to ni ma abin ya gaskiya kuma tambayar da ni ma abin yana ɗan tuwo a ƙwarya.
So kin ga dole mazan da za a fi sanin nasu.
To wannan ƙalubale ne ga mata ke.
Eh, su dai matan su ta shafa.
Farfaɗo.
Me yasa ba sa wa maza waƙa da sunan maza, kuma me ya saka ba sa yin waƙa ta karan kansu, su yi album ko su siyar ko su sa a fim ko wani abu, me yasa duk ba sa yi?
Ta karan kansu,
Allahu a'lam.
To kada ku manta lambobin da aka turo saƙo 09037538272. Assalamu alaikum.
Na'am, salamu alaikum.
Amma alaikum
Wa alaikum salam.
To malama Hauwa da babban bako, barka da aiki.
To yana
To kuna tare da Sunusi mai cajin waya kasuwar Dakata.
To muna jin ka.
Malam Sunusi.
To alhamdulillah, tambaya ta ga babban bako shine, shin yana da aure, kuma wane ƙalubale ya samu game da neman aure? Saboda mawaƙa suna fuskantar wannan matsala sosai da sosai. Sunusi mai cajin waya, Allah mai da babban bako gida lafiya.
To ina ga dai Sunusi mai cajin waya, duk yadda aka yi baka tare mu a farko fitowar shirin ba, saboda in ban manta ba ina ga da shi ma na fara taron ka.
Sunusi mai cajin waya. Wai mawaƙa suna samun matsaloli in za su yi aure.
Yawa, ina ga da magana auren naka ma ina ga na fara taron ka ko?
Eh, sosai ma kuwa, sosai an yi.
To kaga ya ce ya tambaye ka ya ce kan shin kana da aure?
Eh, bai ji magana ba.
Yawwa,
Ina gayyatar shi ma Sunusi ya ce?
Ango ne to be.
Sunusi mai cajin waya.
Sunusi Mai cajin waya.
To ina ma gayyatar ka kai ma ɗaurin aure na.
Ango to be. Angon ranar
16th, 16 ga watan August ba, insha Allah. To ina gayyata ka dan yanzu ba ni da aure, amma na kusa insha Allah.
To wani ƙalubale ne ka fuskanta wajen neman wacce za ta zama uwar 'ya'yanka?
Ban fuskanta ƙalubale ba gaskiya. Saboda gida akwai mutanen da suke da fahimta. Ita waƙa wani abu ne na sana'a da mutum zai yi, kuma kaman waƙa sana'a ce da za ta iya kai ka wuta, za ta iya kai ka aljanna.
Aljanna haka.
Eh, to kuma sai aka yi sa'a ni part ɗin ɓangarorin irin waƙoƙi na bana kalaman da basu dace ba, ɗaya kenan. Sannan na biyu, bana shigar da basu dace ba. Sannan na uku kuma abubuwan da suka shafi karatun addini da tarbiyya ina ƙoƙarin kiyayewa daidai gwargwado.
Ka iya su.
So su ma iyayen da sauransu suka duba haka, sai suka ga ai wannan ba wani matsala bane. So ni ban fuskanci wani matsala ba gaskiya.
Gaskiya. To Sunusi, da fatan ka ji wannan da ce salam, ina anti Hauwa fatan alkhairi a gare ki, ina yi wa Al'amin fatan alkhairi, da fatan za ku tashi lafiya. Sako daga maman Nana, maman Nihal Ladanai.
Masha Allah. Mun gode.
Wannan mace salam malama Hauwa Kulu, muna wa baƙo barka da zuwa gami da fatan alkhairi, muna fatan wani lokaci to wannan wayoyi suna ta shigowa, wani lokaci ku kawo mana Ali Nuhu daga Honorable Musa na Yari ɗan Badar. To ai mun yi fira da Ali Nuhu da ƙaramar sallar nan ma da ta wuce.
Ni ma na gani.
Yawa, kai ma ka gani ko ka ji kuma bayan ma'ana kuma live ma muka abin da shi sannan kuma an sassa shi su a social media.
Ƙwarai kuwa. Na gani, na ji.
Mun yi wannan kuma ce Islam, ina muku fatan alkhairi, sako daga Hasina Yahaya. Wannan mata Islam an ta Hauwa, ina yi wa baƙo fatan alkhairi da fatan samun ci gaba a rayuwa daga Z Expense. Ina ga mura ce take ta ɗan kama ni, amin afuwan. Wannan kuma yace salam malama Hauwa da Al'amin, tambaya ta ya taɓa fita wajen Najeriya sanadiyar waƙa?
Afuwa, afuwa.
Anti Hauwa, Allah ya ƙara miki lafiya, daga Kamisu Bala Tsamawa bi Kamis. Ta kaji.
Eh, daga Afirka ne dai zan ce ban fita daga Afirka ba. Amma na je ƙasashe su Ghana, su Niger, su Cameroon, su Cote d'Ivoire. Duk na ɗan jejje.
Da ka jejje.
Eh, amma ban taɓa fita daga Afirka ba.
Islam, ina yi wa babban baƙo mu fatan alkhairi daga Warishat Sheka. To kaji wani sunan 'yan gayu. Wannan kuma ce salam anti Hauwa, fatan alkhairi a gare ki. Wai a wani fim ya fito? A tashi lafiya, sako daga baka son kuɗi kibiya bayan kasuwa. To.
Eh to recent dai fina-finan kaman Kwana 90 ne ko?
Akwai Kwana 90 da na fito a season, na fito a cikin season 1.
Na farko, zango na farko ko?
Eh, zango na farko. A su akwai fina-finai irin su Abu Hassan da muka yi da Zaradin Sani da Adamu Zango.
Abu Hassan ya fito?
Ya fito. Ni da Adam A. Zango da Zaradin Sani. Akwai wani fim da muka ƙare ni iya Zaradin, ni da Zaradin Sanin. Na manta ma sunan fim ɗin ko menene. Akwai dai 'yan fina-finai haka ba su fi biyar ko shida ba haka da na fito.
Ah, to ina ga wannan layin ya katse, bari mu je ga. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam, da wa muke tare?
To Hajiya Hauwa, barka da ƙoƙari.
To barka dai, da wa muke tare?
Sunana Kamis Ahmad Dakata.
To Kamis Ahmad Dakata, barka da shigowa shirin da muke ga babban baƙon.
Yawa, to malama Allah ya sa ya mura ce.
To ai sai a kawo mana kaji ko? Sai a kawo mana kaji.
Amin ya Allah, amma iya mura ce fa.
Yawwa, to tambaya ta ga babban bako Hajiya Hauwa.
Na'am.
Za ki ga cewa duba da gaskiya ni ma na sanya ne kusan ne fitacce ne masha Allah.
Haka.
Amma ni ba haka ba zai sa in ki mai tambaya akan wacce waƙa ce wanda zai yi ta waƙar iyaji sosai da sosai wanda ba zai manta ba. Sannan ya ce mai cajin waya wai a ina ne daura auren za mu shigo. Amma fa ni da kaji.
Wato kai wato in dai da kaji wato nan kai nan ba ɗaya ne ko ba matsala ai mu bikin mu akwai kaji.
In dai da kaji.
Ba ma harkar sai a hankali, a hankali, su ɗawisu.
Har da su talo-talo ake cewa ko menene? Su ɗawisu.
Da su zabi duka duk akwai su in kun zo. To baka amsa shi tambayan shi ba.
Eh, me tambayan ma da yi? Wace tambaya yayi?
Ikon Allah.
Wace tambaya yayi? Ina tunanin madan ne shi yasa.
To.
Me ma ya ce?
Ni dai ai bari ma in gudu ma. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu, kai tsaye kuna tare da Zage mai shayi gayawa daga karamar hukumar Ungogo.
To Zage mai shayi, barka da shigowa, muna tare da kai.
Alhamdulillah, ina yi wa babban bako barka da zuwa kuma ina yi masa fatan alkhairi da hukumar gudanarwa ta wannan gida mai albarka ta Express Radio da ke kanki ke karɓar wannan shiri.
Masha Allah. Masha Allah, mun gode.
To na gode sosai Zage, tambayar ka.
To tambaya ta anan shine akwai wata faɗakarwa da na ce.
To ina ga layin shi ta ɗan katse kaɗan. Ina zuwa in ɗauki wani. Malam Babangida, muna program. Muna program.
Time ya cika ne?
Muna fitan minti 2 fa. Muna program, muna program, bari mu fito.
Time ɗin ma ya cika.
Sauran minti 2. Ke ce tawa. Bakan damiya ta biyu kenan ko? Bari mu ɗauki waya ta ƙarshe. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amma alaikum salam, da wa muke tare?
Wa alaikum salam.
Asma'u Muhammad ce.
To Asma'u Muhammad, barka da shigo, ga kika babban baƙon mu.
Ina mai fatan alkhairi kuma ina mishi Allah sanya alkhairi, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya.
Amin ya Allah.
To amin ya Allah Asma'u, muna godiya.
Mun gode.
Sannan kuma an sa wata
Na'am?
Ta da kina ji na?
Ina jin ki.
Satin da ya wuce bakin ce na ci kyauta kuma baki faɗa min ko meye ba.
To shikenan Asma'u, insha Allahu ina ga da zan sami kina namban wayata?
A'a gaskiya.
To ina ga yanzu ina bari na ɗauki namban ki in so insha Allahu zan kira ki kuma zan gaya miki kyautar da kika ci, amma dai ina ganin kafin ki katse wayar taki zan ɗauki namban ki insha Allahu.
To shi kenan gashi na.
Yawwa, na ɗauka, insha Allah zan kira ki.
To shi kenan, na gode.
Yawwa.
Ina mai fatan alkhairi.
Amin ya Allah.
Masha Allah.
To a shafinmu na Facebook, tun da dama yanzu muna yin Facebook Live kamar yadda muka gaya muku a Express Radio 90.3 FM. Akwai Umar Isa Abdi ya ce ina yi wa babban bako barka da zuwa wannan shiri, Allah ya mai da shi gida lafiya, daga naka Umar na Gaga, Umar Gaga.
Amin ya Allah.
Sai kuma Suleiman Kabir Isa ya ce fatan alkhairi a gare ku, ina jin daɗin kasancewa da ku a wannan shiri mai sa nishaɗi, ina yi wa bako barka da zuwa. Sai Abdulrahman Jakada ya ce don Allah ku yi ƙoƙari ku ƙara ƙarfin to a'a to ai kuma ina ganin kamar muna da wannan ƙarfin gaskiya. Wannan mai Islam Ibrahim Yusuf Umar ya ce Islam, tambaya ta ga babban bako, idan mutum yana son shiga fim ya zai yi? Sannan kuma Nasir Y Suleiman ya ce fatan alkhairi ga babban bako, abin alfahari, ina yin ka wato kai ma fa kana lokaci. Al'amin from Nasir Y Suleiman Bichi Bypass.
Alhamdulillah.
To ina ga ayi mana afuwan iyakacin waɗannan.
Eh, shi ma wanda ya tambaya ɗazu ya min afuwa, laifin zaujen ne.
Za mu iya
Ya min afuwa da na manta tambayar shi.
Wato laifin zauje To yanzu dai ina ga Al'amin, a madadin wannan shiri Angon Gobe kenan.
Laifin zaujen ne. Na'am.
Za mu rufe wannan shiri a daidai wannan lokaci, sai kuma wani lokaci idan mun sake samun baƙuncinka a cikin wannan shiri na mai albarka na Dandalin Fina-Finai. Saƙonka na ƙarshe.
To masu sauraro, na gode sosai da sosai, kuma ina jin daɗin yadda ake nuna ƙauna da zumunci, da fatan Allah ya ci gaba da kasancewa da mu tare, a ringa wa juna kuma uzuri akan abubuwa. Na'am, na gode.
To ina ga za mu rufe da wannan waƙa taka da ka san fa Al'amin, kai ma fa bayan Hausa, bayan Turanci, suna kuma har an tsallaka har Larabci, saboda haka kai ma Balarabe ne.
Ɗan Larabci, Larabci ba.
Saboda haka kai ma Balarabe ne. Ina ga kaɗan yi mana baiti kaɗan, ina ga daga nan kuma sai mu rufe tabarmar da ita.
Okay, sai a sa wannan. انت يا أجمل أجمل حداية كل اللي ليكي يا عمري.
To kun gani, kan ba ku zo ku ji wani waƙa ku ce ba shi yayi ba, shi yasa yanzu dama za mu rufe da ita. Kusan cewa da Al'amin Triple ba wai a iya waƙoƙin Hausa ya tsaya ba, yana yin waƙoƙin Turanci kuma yana waƙoƙin Larabci. To madadin shugabar wannan shiri Salamatu Sa Bakin Zuwo, ni Hauwa Musa Abdullahi da na gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin dandalin fina-finai na Kannywood a kowane mako a kuma daidai wannan lokaci. Sai dai kuma ina muku albishir, insha Allahu da sallah za mu kasance da ku a cikin shiri na musamman inda za ku ga babbar baƙuwar mu, saboda da sallah baƙuwa muke shirin gayyatowa kuma wacce tabbas za ku yi alfahari da ita a cikin wannan shiri, amma idan kuna biye da mu. Fatan alkhairi ga kafatanin masu sauraron wannan gida, nake cewa bisalam.
Ma'assalam.